Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barkanki da warhaka.
Barkanmu dai.
Ko zan iya sanin sunanki?
Eh, why not? Sunana Fatima, amma an fi sani na da Zara.
Wow, nice name, babban suna.
Thank you.
Zan iya gaya miki nawa?
Ina jin ka, me sunanka?
Eh, sunana Abubakar. Amma public sun fi sani na da Gayu.
Okay, nice name kai ma.
Eh. Zan iya sanin daga inda kike?
Daga Abuja.
Kai! Abuja. Nice, babban gari.
Yeah.
Babban gari. Ni kuma daga Maiduguri.
Okay. Ƙarshen gari.
Ah, kin rama kenan.
A'a, to ai Maiduguri ƙarshen gari ne.
Eh, gaskiya.
Kuma shi ma ɗan babban gari ne.
Shi ma babban gari ne tabbas. To, na ji daɗin dai kasancewa tare da ke a wannan lokaci. Akwai wani tambaya da nake so in miki. If no problem.
Ba matsala.
Shin kin taɓa soyayya amma?
Me ka ce?
Kin taɓa soyayya?
Like, ko yaro ne yanzu ka tambaye shi ya taɓa soyayya, zai ce maka ya taɓa soyayya, balantana ni kuma.
Eh, zai iya yiwuwa ya faɗa daga baki ne kawai, ta iya yiwuwa bai taɓa yi ɗin ba kuma. Ba abin mamaki ba ne.
Ba wanda za ka tambaye shi ya taɓa soyayya? Like, dole ne mutum.
A taƙaice dai kin taɓa yi kenan?
Yauwa eh.
Ok. Amma wane irin ƙalubale kika fuskanta a soyayyar da kike yi?
Gaskiya na yi soyayya, na fuskanci ƙalubale da yawa kala kala. Shi ya sa ma yanzu na haƙura da soyayya, bana soyayya yanzu.
Oh, yanzu kin haƙura da soyayya?
Bana soyayya yanzu, na haƙura da soyayya.
Wannan kin fuskanci ƙalubale mai yawa kenan.
Sosai.
Ko zan iya sanin ɗaya daga ciki?
Ya danganta wanne kake so ka sani daga ciki.
Irin ƙunci da kika ji a soyayya ko kuma wahala da kika sha a soyayya wanda har ya sa kika ji ba za ma ki ƙara yin soyayya ba.
Okay. Like, mutum zai zo a misali ya gani ya ce yana so na, na amince mishi, ba damuwa ba matsala, sai mun zo mun fara soyayya kuma shi abin da yake nema daban, ba asalin soyayya yake, like ba asalin so na yake yi ba, kawai shi burin shi daban ne, ba so na yake yi ba. To ka gani ni kuma
Kin fuskanci irin ƙalubalen nan da dama ke.
Da yawa, da yawa.
Shi ya sa kika ji ba za ma ki ƙara yin soyayya ba?
Ne gaskiya ba zan ban tunani.
Amma ba za ki sake gwadawa ba kuwa?
Gaskiya ban tunanin zan sake gwadawa. Ina ma kullum ma ina roƙon Allah ya cire mun wannan jarabtan kan ƙara gwadawa a soyayya.
Kar ki ƙara gwada soyayya ba kika ce. Kin san akwai soyayya a addinance, kuma zama da soyayya wannan ya zama dole fa.
Bai zama dole ba gaskiya.
Bai zama dole.
Sai ka sha wahala.
Wayanda kika yi soyayyan da su, ko za ki iya ban labarin ko da guda ɗaya daga cikinsu ne?
Okay.
Wanda kika yi wanda baki ji daɗi ba kamar yadda kika faɗa kin yi da yawa har ya sa ma abin ya fita a ranki.
Gaskiya kamar yadda na faɗa da farko, like sai ka amince ma mutum kana son shi, kun fara soyayya, sai daga baya ka zo ka gane cewa ba son ka yake ba na haƙiƙanin gaskiya. Maybe ko akwai wani abu da ya gani da yake buƙata a gunka, like ba dai son ka yake ba na tsakani da Allah.
Eh, akwai dai wanda dai ya taɓa.
Gaskiya akwai su da yawa, like.
Ko ɗaya zan iya sani daga ciki?
Za ka amince ma mutum kana son shi, ku fara soyayya, sai can maybe in ya kai ga aure ka ga cewa shi fa ba auren soyayya yake yi da kai ba. Kamar yadda nake faɗi, ƙila ma ya taɓa faruwa ga masu kallo da dama da yawa, sai ka amince ma mutum.
Kamar yanzu ke, ina so ki ban ko guda ɗaya ne wanda zan gamsu da shi wanda ya taɓa faruwa da ke irin haka.
Okay. Ban san ta ya zan fara labarin nan ba.
Za ki soma ma. Ba dai ya faru ba?
Ka tambaya zai cutting nan ba?
Kar ki damu.
Ai musamman.
Ko da ɗaya ne ni kika bani ma is okay a cikin wanda kika yi soyayya da su wanda baki ji daɗi ba. Kamar yadda kika faɗa irin soyayyan da kika gani ya sa kika ji ke ba za ma ki ƙara yin soyayya ba.
Gaskiya to ba zan iya ba da labarin full ba, amma in brief, Akwai lokacin da wani ya zo, dan ban ma amince mashi da farko ba. Like ya gani ya ce yana so na, na ce mashi to ba damuwa. Muka dai fara soyayya har ya kai ga son da nake mishi ya fi wanda yake min. Daman normally yana faruwa. Za ka ga mutum shi zai bibiye ka, amma sai kuma abin ya zo ya juya. Son da kake mishi ya fi wanda shi yake nuna maka. To da na zo, dama ana cewa gaskiya ba a bayyana soyayya, musamman mu mata ma, in ka bayyana wa namiji soyayya to like naka ya gama gaskiya a taƙaice. Eh, dan daga baya da na nuna mashi soyayyan da nake masa ya fi nasa.
Eh, sai yayi amfani da wannan dama.
Sai yayi amfani da wannan daman ya zo kuma baya so na yanda ya kamata. A taƙaice dai abin da zan iya faɗa ke nan. Kamar yadda na ce maka bazan baka full labarin ba gaskiya dan yana da tsayi sosai. Kawai dai like ka zo kana son mutum shi kuma baya son ka, ko kuma ya nuna maka soyayya sai kuma abin ya zo ya juya ya zo ya daina son ka.
Okay. To amma ni ina ga ai wannan is a small things, dama yana faruwa a rayuwa. Saboda in baka fuskanci ƙalubale a rayuwa ba, yanzu kamar da kika ce kin fuskanci irin haka da yawa a rayuwa, to ta iya yiwuwa kuma zuwa gaba wanda zaki haɗu da shi. Saboda in baka fuskanci irin hakan ba ma a rayuwa, ba za ma ka san me soyayyan kanta ba.
Gaskiya wannan ba small thing ba ne. Ba small thing ba ne.
Amma ni kamar haka na ɗauka.
Wannan ba small thing ba ne. Mutum da ke son ka ya zo ya koma bai son ka. Gaskiya ba ƙaramin abu ba ne. Musamman a lokacin da kai kuma ka so shi sosai.
To yanzu ke kina ganin abin mamaki ne in kika ce za ki yi tarayya da ni, kamar yadda kika faɗa ba ki ji a daɗi a na bayan ba, ki samu abin da kike so?
Gaskiya ban tunanin haka dan ban da wannan zuciyan kuma.
Zuciyan ta tafi kenan?
Gaskiya ban da wannan zuciyan kwata-kwata.
Me yasa ba za ki jarraba ba?
Ban tunanin zan iya ma ba da wannan daman jarabawa. Ba zan iya ba gaskiya.
Amma ni ina tunanin ba zan yi failing naki ba. Saboda kuma kamar yadda na faɗa haka, na san da yawa sun faɗa miki irin haka.
To matsalan ke nan ai. Da yawa ce like ba su failing ɗinka ba kaza kaza. Sai tafiya yayi tafiya ka zo ka gane ya zo kuma yayi failing ɗinka.
To ni ma na ɗora a kan nasu.
Gaskiya bana tunanin za ka iya samun kore a gona.
Saboda?
Saboda abubuwan da na fuskanta gaskiya bana tunanin za ka iya samun wannan daman.
Shi ne ni kuma nake tunanin in dai kika haɗu tunda Allah ya haɗa ni da ke, ƙarshen matsalan ki kenan.
Gaskiya ban jin haka.
Ba lallai ki ji haka ba, saboda me yasa ko ni ne irin haka ta faru da ni a wannan age ɗin, gaskiya abin da zan ji kenan.
Gaskiya ban ga alama haka ba. Sai dai ban sani ba ko kana iya faɗa min wani magana ɗaya za ta tabbatar min da abin da kake cewa haka ne nan gaba.
Kawai ni ina ji a raina da kuma ni yanda na ganki da kuma yanda na ɗauka. Saboda ban taɓa yin failing na wani a rayuwa ba.
Kamar yadda ka tambaye ni in baka labari.
Ko ba akan soyayya ba. Kin gane, ko ba akan soyayya ba. A rayuwa na dai na san ban taɓa yin failing na wani.
Kamar yadda ka tambaye ni in baka labarin soyayya na ko ɗaya daga ciki, to kaima ina tambayan ka faɗa min abin da zai gamsar da ni cewa idan na amsa soyayyanka yanzu nan gaba, ba zan fuskanta ƙalubale ba.
Eh, abin da ya sa na gaya miki haka, na duba da abin da kika fuskanta a rayuwa, yanda kika gaya mun. Babban abin da zai sa in ƙara tausaya miki, saboda kin fuskanci ƙalubale da yawa, ni kuma in zauna da ke a wannan hali kenan.
Me za ka iya faɗa min wanda zai gamsar da ni da haka?
Kamar me kenan?
Bayan cewa kana so na, me kake da shi wanda za ka iya faɗa min wanda zai gamsar da ni cewa ko da na amince maka ba zan samu.
Na san kulawa kike buƙata daga ƙarshe. To ina tabbatar miki za ki samu.
Wacce kalar kulawa? Wacce kalar kulawa?
Kulawa anyone that you like, duk wanda kike so. Kin san ita mace, duk mace da kike gani, kulawa da take buƙata, ka ba ta lokaci, yi mata abin da take so, son ganinka lokacin da take son ganinka, zolaya, nuna soyayya da shauƙi. Duk wannan yana ɗaya daga cikin da za ka ja hankalin mace.
Ta ji ko da yaushe za ta iya zama da kai. To in dai mace za ta samu wannan daga gare ka, bana tunanin akwai wani abun da za ta ƙara nema a wurinka. In dai ta samu wannan ma ta gama. To kuma na san ke ma ba zai wuce wannan kike buƙata ba.
Haka ne amma
A dai rayuwan dai ɗan adam.
Haka ne kamar yadda ka faɗa, amma bana jin cewa wa'innan su ne zai iya gamsar da ni na amince da soyayyarka.
To ko zan iya sanin ko da ɗaya ne daga cikin abun da zai iya gamsar da ke wanda in dai zan iya yi?
Kai ne za ka faɗa wanda idan ya daidai da ra'ayina sai na amince.
Shi ne ni na gaya miki ai. Ni ɗaya wanda nake tunanin zai iya jan ra'ayinki kenan na faɗa miki. To ban san ko ke kina da wani wanda ni ban sani ba. In kika gaya mun kin ga.
Gaskiya bana
iya yin hakan. In dai zan iya yin hakan, to zan iya zama da ke kenan. In kuma ba zan iya ba, kin ga no need tun daga nan ai in sanar da ke.
Bana tunanin wa'innan za su iya sa ni na amince da soyayyarka gaskiya. Dan bana buƙatar su a yanzu.
Ok, ba kya buƙatan duk wa'innan abun da na faɗa. Sai me kenan kike buƙata? Wanda dai ko da ɗaya ne ni ina so in sani ne. Ko da ban samu a kanki ba. Kin ga na ƙara samun ilimi ko a kan wata. Dan ni iya wanda na sani kenan.
A misali.
Kika gaya mun, na san 'yan uwa ma, 'yan uwanki mata ma za su ji. Kin ga kuma ni ma zan sani.
A misali yanzu. Tsakanin da Allah za ka bani amsa.
Zan baki.
A zuciyanka.
A zuciya na.
In aka ce maka ban da lafiya, ina gadon asibiti, wato zan mutu kenan. Shin za ka iya bani ƙodarka?
Maganar gaskiya, in dai ina son ki, kin san akwai so akwai ƙauna. To in dai ba iya son nake miki ba, na haɗa miki da ƙauna. Duk matsalar ki tawa ce, zan iya bayarwa.
Kana so ka ce min za ka iya sadaukar da ranka a kaina kenan?
Zan sadaukar in dai ina ƙaunar ki. Kin san so daban ƙauna daban. To zan iya haɗa miki duka biyun. Kin ga dan na haɗa miki duka biyun, me kuma na uku? So, ƙauna, to me aka yi rayuwa? Zan iya baki.
Gaskiya ji ya zama dole amma bai yadda bai zama dole ba.
To me yasa ba ki ga hakan ba ne?
Ban ga alamu ba gaskiya.
Ba daga nan take ba. Ni dai na gaya miki kuma tambaya na cike har cikin zuciya na, kuma abin da yake zuciya na shi na gaya miki.
Gaskiya ban gamsu da hakan.
In kika tambaye ni? To inda za ki gamsu ina da tabbacin ni kuma zan baki mamaki.
Da ace kamar ya faru a zahiri ne ka gwada min haka, to shine zai gamsar da ni. Amma faɗin baki ba lalle ba ne ya gamsar da ni.
Eh to sai an zauna zan iya gwada miki hakan ne. Yau da gobe.
Gaskiya duk da haka ban jin haka.
Ba ki jin haka har yanzu?
Ban gamsu da haka ba gaskiya duk da haka.
To me yasa?
Saboda experience
Ita fa rayuwa tsere ce fa, kar ki manta fa.
Haka ne duk da haka, amma bad experience ɗin da nake da su da yawa ya sa ni duk wani kalamai ko kuma wani misali naka ba zai taɓa gamsar da ni ba.
Ba misalai na baki ba, abin da yake raina na faɗa miki da kuma abin da.
Ta ya zan sani? Magana ne fa ta fatan baki. Za ka iya faɗin abin da ba lalle ba ne shine
abin. Shin ki manta kin tambaye ni har cikin zuciya na, kuma abin da yake cikin zuciya na direct shine.
Da ace kamar ya faru ne a zahiri to shine zai gamsar da ni, amma idan ka faɗa ba lalle ba ne ya gamsar da ni.
Ta iya yiwuwa ya faru ko akan wata ba ke ba. Kin gane?
Haka ne, amma gaskiya duk kalamanka ba su gamsar da ni ba.
Saboda kin ga irinsu da yawa.
Tabbas.
Lallai kin sha wahala a soyayya.
Sosai.
Allah ya kuɓutar da ke.
Amin ya Rabbi.
Amma ana tunanin zama ki ce ba za ki yi soyayya ba, wannan ba hujja ba ne a gare ki. Saboda duk wa'innan wahalhalun da kika sha na baya, in dai kika samu wanda zai baki kulawa kamar ni, kar ki ce yabon kaina nake. Ko baki amince ba kamar ni, to ina da tabbacin matsalar ki ta zo ƙarshe.
Ana yabon kai ne.
In dai da game da soyayya ne, ba yabon kai ba ne. Wannan abun da yake raina na gaya miki. In dai kika samu kamar ni, matsalar ki ta zo ƙarshe in dai dangane da soyayya ne.
Gaskiya ban da tabbacin haka. Ban da shi.
Lokaci zai yi. Ana raye ai. Kwatsam za ki ga lokaci yayi.
Gaskiya duk da haka ba zan iya ba.
Za ki zo ki ban labari in dai ana tare, in ya kasance ana tare. Ko da ba ni ba. Kawai dai ki ajiye wannan, ki ajiye wannan na taɓa gaya miki.
Ba maganar na ajiye ba ne, kamar yadda ka ce lokaci zai bayyana da haka, ka ga ko ma ba amince maka ba, idan har da gaske kana so na, to maybe ko nan gaba zan iya fahimta kuma zan iya ganewa.
Akwai haka a ranki?
Ba wai a raina ba ne, yakan faruwa haka ai.
Tun da na ji kin faɗa akwai haka a ranki kenan. Ni iya haka da kika faɗa na san inda na dosa yanzu.
Yana faruwa haka ne ai. Maybe a lokacin da mutum zai maka magana ba za ka fahimta ba.
Shi ba sai an
Sai a lokaci nan gaba za ka fahimci me yake magana.
To ina da tabbacin tun da kin fahimci haka, zuwa gaba in Allah ya yarda ni ma za ki fahimci duk abubuwan da na faɗa miki.
To ka ga in dai haka ne, maganganun da ka faɗa in dai da gaske ne, za su bayyana kenan idan lokaci ya yi.
Yauwa, za su bayyana in sha Allah.
To Allah ya bayyana mana su.
Amin ya Allah. Amma ina mai baki haƙuri game da abubuwan da na ji sun faru a rayuwarki. Na tausaya miki.
Ba komai. Ƙaddara ne kuma bai wuce ya afka kan kowa ba.
Wannan haka ne. Allah ya daidaita mu, matsalar ki ta zo ƙarshe. Bi'iznillah. Kawai ki fatan haka, kar ki ce komai. Ni kawai ina ganin kawai ni ne ƙarshen matsalar ki.
Gaskiya ban jin haka, ban jin haka.
Lokaci zai zo kamar yadda na faɗa, lokaci zai bayyana. Kawai lokaci zai raba mana. Fatan nasara, Allah ya sa mu dace.
To Allah ya bayyana mana.
Amin ya Allah.